Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai muke fara dukkanin lamari. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ba zan iya komawa gida a halin yanzu ba, sannan da sannu zan koma ga mahaifina. Wannan da kake kiransa da suna ƙasƙantacce, to ya fi ka sau dubu a gurina, domin kuwa shi ne ya taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Domin kuwa wannan mutum da kake kiransa da suna ƙasƙantaccen bawa, to da ba don shi ba da tuni budurcina ya zama tarihi. Ina mai gargaɗinka da kada ka ƙara gaya masa baƙar magana ko kuma kallon banza. Na gargaɗe ka da wannan. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Baƙar uquba kashi na 19. Ba wai Sadauki a Musa ba, shi kansa Sadauki Safwan ya yi matuƙar mamakin abin da Gimbiya Shamlela ta yi. Haka kuma Sadauki Safwan ya matsanancin mamaki yadda ya ga Gimbiya Shamlela ta haƙiƙice tana ta faɗa. Shi kuwa Sadauki a Musa sai ya ƙara firgicewa, sai faman kici-kici yake yana yunƙurin ƙwacewa. Ganin haka ne sanya aljani Kadimul Kairi ya juyo da kansa. Ya hura masa iskar bakinsa, nan take cikin wani ƙanƙanin lokaci bacci mai nauyi ya ɗauke Sadauki a Musa. Yanayin dajin yana ɗauke da sarƙaƙiya, sannan yana ɗauke da manyan bishiyoyi ta ko'ina. Wannan dalili ne sa suka ɗauki kusan kimanin rabin sa'a suna tafiya ba tare da sun ga komai ba. Cikin yanayin tafiyar da suke yi ne can sai suka hangi wani ƙaton kogo. Aljani Kadimul Kairi ya sako ƙasa-ƙasa, yayin da su Sadauki Safwan suka sako daga bayansa. Aljani Kadimul Kairi ya sanya hannunsa ya shafi Sadauki a Musa. Sannan ne ya sanya hannu ya fusge kambun da Boka Kirazan ya baiwa Sadauki a Musa. Sadauki a Musa ya dubi aljani Kadimul Kairi tare da tambayarsa. Ya kai wannan gwarzon aljani mai hidima wa addini, ina dalilin cire masa wannan kambo nasa? Aljani Kadimul Kairi ya ce masa, wannan kambu da kake gani na ma'abota tsafi ne su suka bashi. Idan har yana tare da wannan kambu, to lalle ba zai taɓa kasancewa mai imani ba. Haka kuma ba zai kasance mai yin ibada ba. Idan har yana tare da wannan kambu, hankalinsa zai matuƙar gushewa daga jikinsa. Sannan kuma shi wannan kambu na ƙara rage masa nisan tafiya ne. Idan har zai yi tafiyar mako 2, to zai yi ta ne a tsawon wuni 2. Kambun na ƙara kusanta shi ne da haɗuwa da wani ma'abocin tsafi. Ya haɗu da wannan ma'abocin tsafi ne wanda yake da wata manufa a kanka. Wannan boka yana da buƙatar ya ga bayanka ne, sannan kuma shi ne ya yaudare shi tare da bashi wannan kambu. Sadauki Safwan ya tambayi aljani Kadimul Kairi, shin wane ne shi wannan boka? Aljani Kadimul Kairi ya ce masa shi ne Boka Kirazan na ƙasar Daulatul Azwan. Sarki Bilhasi ne ya turo wannan boka domin ya yi nasara a kanka. Bayan wani lokaci mai tsayi Sadauki a Musa ya farfaɗo daga suman da ya yi. Mamaki ya yi matuƙar lulluɓe shi yayin da ya gan shi a kan aljani Kadimul Kairi. Ga kuma Sadauki Safwan da kuma Gimbiya Shamlela ga kuma Amriya. Mamaki ya matuƙar lulluɓe Sadauki a Musa, ya buɗe baki zai yi magana. Aljani Kadimul Kairi ya masa nuni da ya shiru. Daga nan ne sai aljani Kadimul Kairi ya kwashe labarin duk abin da ya faru ya gaya masa. Ya matsanancin mamaki da jin abin da ya faru tare da jijjiga kai cikin mamaki. Ya ce gaskiya tsafi ɓata ne mabayyani. Sadauki a Musa ya dubi Sadauki Safwan tare da miƙa masa hannu. Ya ce ina roƙonka da ka yafe min duk abin da na yi maka.
Sadauki Safwan ya miƙa masa hannu cike da fara'a tare da faɗin, "Babu komai, wannan ai sharrin tsafi ne." Daga nan ne sai Sadauki Safwan ya bashi labarin yadda suka haɗu da Gimbiya Shamlela da kuma irin taimakon da ya mata. Sadauki Safwan ya ƙara da bashi labarin dalilinsa na fitowa daga ƙasarsa ta Baghdad. Nan Sadauki a Musa ya ce, "Ya kai ɗan uwa, na yi alkawarin nema zan taimaka maka domin ka sami maganin da za ka kai wa mahaifinka. Ina fatan goya maka baya domin mahaifinka ya sami lafiya. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu cikin wannan daji na dajin Sukuk. Ba na buƙatar mu ɗauki wani tsawon lokaci, lallai mu hanzarta mu nemi abin da ya kawo mu." Ita kuwa Gimbiya Shamlela kawo yanzu ta fahimci ta nutse a tafkin son Sadauki Safwan. A duk lokacin da ta haɗa ido da shi sai ta ji tamkar zazzaɓi zai rufe ta, game da yadda tsikar jikinta take tashi. Sannan kuma Gimbiya Shamlela ta fahimci tana shagaltuwa da kallon Sadauki Safwan. Gimbiya Shamlela takan manta da kanta da kuma waɗanda suke tare da ita a yayin kallon Sadauki Safwan. Haka kuma Gimbiya Shamlela na komawa gefe guda ta kaɗaice ta gefence kanta da ringa rero waƙoƙin ƙauna ga masoyinta Sadauki Safwan. Sai dai kawo yanzu babban abin da ke damun Gimbiya Shamlela shine yadda ta ga Sadauki Safwan yana nuna mata halin ko in kula. Bai damu da abin da take yi ba. Hasali ma ta fahimci Sadauki Safwan ya fi kulawa da Amriya, wadda ita ma kawo yanzu ta nuna soyayyarta. A fili ma Amriya take nuna soyayyarta ƙarara, ba ta ɓoyewa. Wannan al'amari shine abin da ya fi damun Gimbiya Shamlela. Kawo yanzu Gimbiya Shamlela ta fahimci cewa idan har babu Sadauki Safwan, to haƙiƙa rayuwarta tana cikin garari. Tabbas ta fahimci cewa shine namijin da ta daɗe tana mafarkin samu, amma kuma gashi. Amriya na neman yi mata katsalandan a cikin al'amarinta. Lallai ya zama wajibi a gare ta da ta fito ƙarara ta bayyana masa irin soyayyar da take yi masa. Ya zama wajibi a gare ta da ta sauke duk wani girman kai da ɗagawa ta bayyana halin da take ciki. Ta yi nisa da zurfi a cikin dogon tunaninsa sai ta ji Sadauki a Musa yana yi mata magana tare da faɗin, "Ranke daɗe sarauniya, ke muke jira mu shiga zuwa cikin wannan daji, domin aljani Kadimul Kairi iyakacinsa bakin kogon nan." Nan da nan cikin sauri ta tashi suka shirya suka nausa zuwa cikin wannan daji ba tare da jin tsoron komai ba. Sadauki Safwan ne a gaba, sai kuma Amriya, sai kuma Shamlela, sai kuma Sadauki a Musa. Dajin na da matuƙar haɗarin gaske kuma cikin kogon na da matsanancin duhu, ta yadda ba ka iya ganin ko da tafin hannunka. Sun ɗau tsawon lokaci suna tafiya cikin taka-tsantsan da natsuwa. A cikin yanayin tafiyar da suke ciki ba tare da jin motsin kowa ba, ba su yi aune ba sai suka ji wata kuwa mai amsa amo ta gauraye ilahirin kogon. Wannan al'amari ne ya sanya Gimbiya Shamlela matsananciyar tsorata yayin da ta daka tsalle ba tare da saninta ba ta maƙalƙale Sadauki Safwan. Tsintar kansa Sadauki Safwan ya yi a cikin wani yanayi, ji ya yi gaba ɗaya ya canja kansa yana juyawa. Jikinsa ya yi wani irin matsanancin sanyi, ya tsinci kansa a cikin wani yanayi mai shauƙin gaske. Da sauri Sadauki Safwan ya janye jikinsa daga jikin Gimbiya Shamlela. Suka ci gaba da tafiya, ƙarar da suke ji ce ta ci gaba da ƙaruwa. Nan take zuwa wani lokaci sai wani haske ya gauraye ilahirin kogon. Zuwa wani lokaci sai suka ga wasu halittu na bayyana can nesa da su. Hakan ya tilasta musu samun guri suka ɓuya, ga mamakin su sai suka ga ashe halittun sam ba sa gani kwata-kwata, amma suna jin ƙamshin jikin bil'adama. Babu abin da ke cikin wannan kogo face ƙasusuwan bil'adama da suka mutu. Sassan jikin bil'adama ne bila adadin a cikin wannan kogo. Idan waɗannan halittu suka ji ƙamshin bil'adama, sukan wangame bakinsu su kai wa ta ɓangaren da suka ji ƙamshin. Idan aka yi rashin sa'a ba su sami abin da suka kai sura ba, suka sami ƙasa. Nan da nan za ka ga ƙasar ta zabtare ta rubta ciki.
Idan kuwa suka sami dutse take a gurin, zaka ga dutsen ya marmushe ya zama tamkar gari. Dukkaninsu hankalinsu ya matsanancin tashi, amma banda Sadauki Safwan wanda ya zare takobinsa yake jiran ƙarasowar halittun. Cikin wani ƙanƙanin lokaci ya yi umarni da su Gimbiya Shamlela su koma baya su laɓe a bayan wani dutse. Yayin da shi da Sadauki a Musa suka tunkari inda halittun suke. Halittar wadda take da siffar wahainiya, amma kuma girmanta ya kai girman ɗan maraƙinsa. Tana da wata jela wadda ta kama da siffar jelar kada. Suna jin ƙanshin su Safwan suka fara kawo bugu da mangari da wafta a wurin da suke. Su kuwa su Sadauki Safwan suna gocewa. Nan da Sadauki Safwan da Sadauki Amusa suka wanzu suna kaiwa halittun sara da takobinsu. Ga mamakinsu, idan sun kai musu sara sai su ga takobin ta ratsa jikinsu ta wuce tamkar sun sari inuwa. Wannan al'amari ne ya matuƙar ɗaga musu hankali, sun wanzu suna ta famar fafata baƙin gumurzu. A tsakaninsu sun ɗauki kimanin sa'a 3. Cikin rashin sani Sadauki a Musa ya juya kaiwa ta kusa da shi sara, yayin da bai sani ba ashe akwai wata a bayansa. Halittar ta kawo masa wata iriyar wafta, ya daka tsalle ya tsallake, yayin da ya kai mata duka, ita kuma ta goce ta sami wani dutse. Ganin abin da ya faru, su Amriya da kuma Gimbiya Shamlela sun sadakar cewa Sadauki a Musa tashi ta zo ƙarshe. Wannan al'amari da ya ci tura ne sanya Sadauki Safwan canja salon faɗan yayin da ya koma kiran sunayen Allah tsarkaka. Yana neman taimako ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar an ce da shi ya ɗaga kansa zuwa sama. Ɗagawarsa ke da wuya sai ga an yi wani rubutu a sama. A jikin rubutun an rubuta: idan har kana buƙatar ka tsira daga bajibbin tsafi, to ya zama wajibi ka fizgi ganyen da ke kusa da kai ka murza a fuskarka. Idan har ka murtsike fuskarka da wannan ganye, to ba za su sami damar jin ƙamshinka ba, barantana ma har su cutar da kai. Wannan ganye ganye ne da yake maganin duk wata cuta da ta gagara, kuma ganyen na maganin cuta 100 ba ɗaya. Safwan na ganin wannan al'amari sai farin ciki ya mamaye shi, domin kuwa dama abin da ya fito nema kenan. Sai dai kuma ba a nan ne gizo ke sakar ba, domin kuwa shi wannan fure yana sama ne a jikin wani wawakeken kogo. Kafin ka ƙarasa gurin kogon akwai wani wawakeken rami mai zurfin gaba 1000. Ni ne naku Saminu Suleiman nake mana fatan makwana lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya.